To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanku da jimurin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. To kar a manta dai na Basal Baby Nice taku Asma'un gida gida, Asma'un Maka da Madina, Asma'un cikin Kuratandu, Asma'u ce taku daga garin Madobi, Asma'un Gwarzo, Asma'un Karaye, Asma'un Getso, eh. Kuma Asma'u ce daga garin Ɗanbatta, Asma'un Bichi. Gani nan dai da na gangaro na taho na shigo ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da wannan bazawara tamu da muke ta jin labarin ta, wanda labarin ta yana ta zama wani iri, ta ɗan salo ta ɗan gidoga. Gashi nan dai ta dai gashi nan dai abu dai gashi nan dai mun rasa mata ina za mu ƙara kama labarin. A shirin da ya gabata ne da masu sauraro in za mu iya tunawa, mun tsaya ne inda kika gaya mana cewa tsakar dare ko idan kun dawo gida fargaba da sauran abubuwa sai ya zamana cewa ma kuna ganin wasu jaɓa. Kika ce kusan wajen guda 100. To su waɗannan jaɓan me suke yi? Me ya kawo su? Ko wani abin kika ajiye ko kuma ramin su ne a gidanki baki sani ba, ko kuma kina tunanin cewa wani abu ne aka aiko da shi?
To ni dai har ga Allah wannan jaɓa ba ramin ta ba ne a gidan nan, tunda ba yau nake a gidan ba. Sannan kuma na gaya miki a baya yana da abubuwa na sihiri. In ba za ki manta ba a baya na gaya miki lokacin da yake zuwa guri na ya zo da allurai yana sawa a hancinsa ya yi wannan.
Na gane.
Kuma bayan da muka yi auren ma hada wani kundi da ya zo da shi da buzu ya zauna yana wani dai irin wannan mushen jaɓa ne, wannan na kare, wannan na jaki, wannan fatar kura, duk yana kafan mage. Za ki gani kafar kaza, agwagwa, wani abu ma baka san me ba. Duk yana irin yana wannan tsibbace tsibbacen har ga Allah a gidan nawa dama.
Zai kawo. A gidan naki amma da aka.
To shine wa'annan jaba da suke bani tsoro wallahi Anta Asma'u da zama zaki ki irga jaban nan ko ba su haura 100 ba za su yi 100.
To a ina suke zuwa, tare ko kwana kuke ko
Ni ba mu kwana muke da su ba, da la'asar suke zuwa.
la'asar?
Ana yi idar da sallar la'asar zaki fara ganin ɗaya ta shiga ƙarƙashin kujera, ɗaya ta fito daga kicin, ɗaya ta yi can, ɗaya ta shiga can, ɗaya ta kan ki ɗaga kafa ki wata ta zo wuciya, kina ganin kin gudu ne sai ki ji kaman kin taka wata, haka dai sai zamana kuma ba sa hawa sama.
Ha? Ha? Kuma ba ke kaɗai ke gani ba?
Da 'ya'yan suna gani su ma suna gani.
Su ma suna ganin jaɓa?
Sai mu hau kan gado in aka ce miki la'asar har baho ne, wani baho na da nake wankan jego.
To.
Shi muke ajiya la a ciki muke fitsari akan gado.
Yanzu ina mafita ba zai bani rayuwa da yanayi to akwai kaddara.
A kan gado a cikin bawa saboda wannan jaɓa.
Eh wallahi ko ba mu ci a daman kafin la'asar mun ci abincin daren mu.
Shikenan kun hau gado?
Eh kun hau gado. Na je na kai kukan gida a ce to ni yanzu in na ɗebo 'ya'ya raɗe raɗe.
To yanzu misali, to wannan yanzu la'asar mun dai san dare ma bai ba.
Dare bai ba la'asar.
Ita jaɓar tana kaiwa minti nawa tana yawo ko kuma awa nawa?
Aka idar da sallar la'asar. Ni dai in muka hau wannan gado mai ta fitsarin nan a baho muna mai da shi gefe har sai gari ya waye, kuma in gari ya waye muka sauko ba za mu ga jaɓa ko guda ɗaya ba.
A ita tun la'asar take hidimarta, take hada-hada.
Take hidimarta. To har gari ya waye, kuma in gari ya waye kafin aka yi sallar asuba sai ki gani babu ita.
Sai gari ya waye tukunna take tafiya? A'a.
Dan in gari ya waye dan ni ko sallar asuba ba na yi a wannan lokacin.
Saboda wannan jaɓar.
Ina ji a masallaci za a tada sallah ai saboda ina tsoron in na hasko ƙasa zan gansu. Kuma in na wannan amma in aka idar da sallah gari ya ɗauko zai yi sha.
Ya buɗe eh.
Wallahi sai ki ga babu.
To amma misali kin taɓa da tunanin ki wata addu'a, addu'o'i ko kuma?
Addu'o'i daman a kansu muke, banda mugayen mafarkai, banda a hauro mana gidan kuma ba za a shigo ba za a duro ba, sai dai a kama tsani ko katangar a leƙo ki ga alamar ga kai nan an rufe shi.
Na gane.
Kin ga kin sa a rai sa za a shigo din kuma ba za a shigo din ba.
Na gane.
Ko kuma daga an kawo NEPA ina da buƙatar caji ko zan waya in naje sai in ga ina kunnawa soran ya ɗau hayaki an haɗa mana waya ta baya sai dai ko da yaushe a kashe ba mu ba wuta.
Ah. Ba wuta. In kun kunna ba eh.
Walla unguwa kuma a lokacin ana samun wuta unguwa fau ko ina da haske amma mu muna duhu.
Saboda in kin kunna
Sai dai in sai batir in sa a fitila mu ringa dan haskawa akan gadon mu hasko ƙasa su suna cewa umma ga ta nan kin ga wata ga wata can ga wata can ne kuma tun muna ihu muna kuka kuma ba zancen wanda zai kawo mana ɗauki har mun saba da ita.
har kun saba da ita. Ba ku yi tunanin ku zuba maganin ɓera ko irin na jaɓa ba haka ko?
To wallahi ni dai ban yi ma wannan tunanin ba saboda ta wuce hankali tana da yawa. Giftawarta akai akai ta shiga can ta fita can.
Ha.
Ko kuma idan garin ya waye muka fito za mu tarar da an watso layoyi. An kukkulle ko bakin tsimma ko na abu kuma wallahi duk na san sharrinsa ne. Dan na rantse miki da Allah akwai wanda matan da ta fara fito da zancen Cewa mijinta ya gaya mata cewa ya kasa wannan sallar da na gaya miki.
Mm. Mm.
Ƙarfe 3n dare yake tashi ya bi ƙofar gidansa ya ringa yi ya fada rubutu. Shi yayi wa haka, shi zai tozarta, sai ya san ya taɓo shi. Shi ba a nuna wanda ya matarsa zancen ya fara fitowa a bakin matarsa.
Shi wanda ce aka sallah. Na oke wanda zancen ya fara na rashin sallah.
Na rashin sallar nan da ya kasa jan jam'in asham.
Eh, da ya ji a nan ya fito.
Eh, to kin ga a lokacin ni yake gaya, eh, ni yake gaya daman zai zo da rubutun da daddare.
Ke yake gaya wa ya fita ya barbaɗa? Mm. To.
Idan dare ya raba zai fita ya je barbaɗe ƙofar gidan mutumin nan.
Mm. Mm.
Wallahi mutumin nan sai da ya siya da gidan ya tashi. Dan daga ƙarshe ma ba a siya gidan ba, sai da ya bar gidan ya koma wata unguwar, ya raba shi da unguwar nan, ya kore shi daga unguwar nan. Sannan daga baya aka samu wanda suka siya gidan.
Suka siyi gidan.
Eh wallahi sai mutumin ya fita ya bar gidan shi ya koma haya.
Mm.
To kin gani idan na ga zaɓa ba sai na kuma yayi furuci a kaina. Ai na sai na ɗaya daga cikin tsibbace tsibbacen shi.
Mm.
Kuma akwai lokacin da lokacin makarantar nan da ya kai ni koyowa, akwai wata mata da ta zama kamar dai muna tare da ita tunda ajin babba ne.
Mm. Mm.
Sai aka kame ita a matsayin helper ta ringa taimako na a class ɗin tunda teacher per class ne a lokacin.
Mm. Mm. Mm.
To ita kuma tana da matsalar rashin haihuwa. Sai ya ce ai shi yana da ƙauyen da idan ya kai ta gurin wani mutum in a rana take so ta haihu gobe ta ƙara sai ta yi.
To.
Suka ringa nutsatsa jeji, suka ringa nutsatsa har daga ƙarshe ita ma zancen ya data kici mijin nawa boka ne. Na ji zancen shi ma a makaranta. To kin gani yanzu da wannan zaɓar da abubuwa suke faruwa ai dole in ce shi ne.
Eh. Ikon Allah. Ki an yi abubuwa.
Sai zo in tarar sai zo in tarar da sabon kwaɗo fil ba 'ya'ya amma an datse shi da layoyi gam a tsakiyar gida. Sai dai in kewaye in fita in zo in sa almajirai in sa 'ya'ya su yi fitsari a po mu zuba a ɗauke a zubar. Haka dai muka dinga fama, haka dinga muka dinga fama. To sai ya hana shari'ar ta kwata kwata ta ci gaba. Ya hana shari'ar nan ta ci gaba da shi da wannan lauya.
Mm.
Duk inda za su suna tare suka zama aminan juna.
Mm.
In daga ɓangare na ne za a nemi sammaci, to ba za fa a neme shi a same shi ba.
Mm.
In ma an same shi dole ba yadda za a yi an ritsa shi an same shi, to wannan lauya ne zai zo. Idan lauya nan ya zo, lauyan nasa ya zo zai canja akalar shirin yadda zai karkatar da hankalin shari'a ta fuskanci wani abun. Kada a bani damar da zan yi wani bayanin da za a yi bincike a gane gidan nan cewa tare fa muka gina.
Na gane.
Fili ne nashi, sannan 'ya'yan nan nashi ne fa, kuma haƙƙin cewarsa a kan shi yake.
Mm. Mm.
Kuma ni ba ni da gata sai na Allah, ba ni da yadda zan yi na haka a ɗauki nauyina. Sai su juya akalar shirin sai ta kalli wani gurin, sai a tafi da bincike akan inda shari'a ta kalla.
Na gane sai a lalata.
Sai a lalata bayanin da aka ɗauko tiryan tiryan za a zo gare ni. Na kasa samun dama, kawai sai aka fuskanta akan cewa tunda an yi umarni daga sama in ba da kuɗin haya fa sai na bayar.
Mm. Ta.
Kullum aka zo batun tattaunawan nan ake.
Na gidan haya.
Na gidan haya, a ina zan je in samu kuɗi in zo in ba da gidan haya? Yanzu idan haya zan kama ta 70,000 har da biyar.
Ba zai yiwu ba gaskiya tunda kana
Sai in samu lokacin ɗaki ɗaya fa naira 15,000 ne, ɗaki biyu 30,000 ne.
a wancan lokacin.
A wancan lokacin wala har ɗakin 7,000 in kana so akwai. To ni abin da nake fuskanto da shari'a, a kalle ni a dube ni a san cewa ni fa gidan nan fa da kuɗi na aka gina kuma kuɗin nan nawa ne. A karɓan mun kuɗi na in bar gidan nan ko kuma i bar ni a gidan nan har sai sanda i kawo mun kuɗi na. To an ki a ma ji batuna. Bare kuma 'ya'yan nan nashi ne guda uku.
Kuma 'ya'yan nan nashi ne da ake zaune a gidan.
Kuma 'ya'yan nan suna ci suna sha suna buƙatar wanka da wanki da omo da komai.
Mm.
Amma dai an ƙi a saurare ni, ni kuma ban da kuɗin da zan ɗau lauya. To na ci karo da wani a gurin shi ma ya ce da zai shiga kes ɗin nawa, ya kuma ringa nuna cewa ai shi kamar dai yawwa yawwa.
Mm. Mm. Salon aiki dai. Salon aiki.
Sai ni kuma na nuna cewa to ni fa duk abin da zai raba ni da Allah da manzansa ba zan iya ba.
Mm.
Kuma ya dawo ya ringa yada mun magana shi fa sai na wahala ta sa na gudun ba ni da kowa ni waye iyaye na sun gaji da ni sun nemi kai da ni an liƙa mai to shine ajalina.
Yanzu duk wannan abubuwan da ake, wannan faɗi tashin da ake, babu iyayenki ko wani shaƙiƙinki da ya iya shiga matsala tun da aka fara shiga matsalolin, ba wani wakilinki ko wani naki wanda zai iya tsayawa tsayin daka, babu kowa, ki kaɗai ke wannan abu.
Eh. Wallahi. Tun da aka fara. To wallahi ne kaɗai nake dan har shi baban na sai ce shi ba zai iya yi ankoki ba, shi ko gidan mai unguwa bai sani ba bare hukuma. Yan uwa kuma babu wanda zai ji ana kes a kotu sai a ce ai faɗa ne na mata da miji daga ƙarshe da ƴaƴa a tsakaninmu sai su ringa fakewa da ai da ƴaƴa a tsakaninmu su ba za su biye min ai faɗa ba.
Mm. Mm. Kuma saki nawa ya miki a lokacin?
Ni kuma saki uku ne na gaya miki ba zan rasa ta kamun wannan takarda.
Rigidis a lokaci ɗaya ya taɓa miki wani ko bai taɓa miki?
Eh, ba na gaya miki ba wani abu da ya taɓa tsaka sai wannan dai haihuwar wannan ya sikila.
Mm. A ni nufi na ba a taɓa a rana ɗaya aka miki wannan ukun.
In ba a taɓa yin saki ba. A rana ɗaya aka kamun a rubuce ma.
Subhanallah. Mm.
A rana aka kamun takardar tana nan har yanzu ina riƙe da ita.
Mm.
Aka kamun wannan takarda. To su ƴan uwana sai su nuna ba wanda zai bar tafiya neman abinci ya bi ni kotu.
Don haka ni in haƙura kar in je kotun. Na yi in fuskantar da su cewa kotun nan idan ni can da nake zuwa neman abinci na haƙura na daina zuwa, to nan fa shi ya kai ni, dole sai na je.
Mm.
Ina da buƙatar wanda zai tsaya min ya taimaka min mu je a jawo hankalin mai shari'a a gaya mai fa ga alaƙar. Babbar alaƙa shine dukiyata da ita aka gina wannan gida. Alaƙa ta biyu shine 'ya'yan nan haƙƙinsu da nauyinsu a wuyan shi suke tunda shine mahaifinsu. To amma na rasa wanda zai tsaya min ya zama jagora na a gaban shari'a a samu a ji batuna.
Mm.
Hakan sai ya bani damar in naje kotu ko da yaushe kuka. Har sai lauyan nasa ya ringa cewa tunda na zo in aka yi kamar za a saurare ni sai ya ce wai ai tunda kuka nake ya kamata ma kotu ta ba da wata ranar ran da na daina kuka zan zo.
Mm.
Idan kuma yau na daina kukan na zo sai ki ji an ce wai a'a ai shari'a gida tunda an rubuto daga sama.
Mm. To.
Sai na koma sama ɗin nan na ce to yanzu bawan Allah, yanzu kai da kace za ka yi min abin da za a taimake ni, to ni fa takarda da ta je ta sulhu ka ji a yadda ta je. Ni na rubuta takarda aka a ni ba ni na ba a haka na ba da umarnin a rubuta ba. In ji shi da na je sama.
Da kika je sama.
Sai na ce to ni ba ni da kowa sai Allah da manzansa, ba ni da gata. Don haka tun da shi ya ce ba shi ya rubuta bai ba da shaida cewa wannan fa abu da ake ta tuhuma ta da sai na ba da kuɗin haya, ya ba da cewa shi ba fa haka ya ce ba kuma ba zai bayar ba.
Mm.
Har ya ringa nuna ma wai ni wai in je in binciki mene wa Allah ya jarrabe ni da haka.
In jiwa.
In ji wannan sama ɗin nan da na gaya miki kotun da tafi wannan wanda in an je ci kaman ya ma ya aikinsa ya gama, tsohon mai shari'a ne.
Mm. Mm. Na gane tsohon dai mai shari'a ya koma sulhu.
Wallahi tallahi ya koma sulhu ce cewa wai in je in binciki mene wa Allah.
Mm, mm, mm.
Allah ya yi min haka.
To.
Sai na daina zuwa gurin shi. Na zauna na tsara takarda na rubuta mai na ce ji tsoron Allah. Na gaya mishi kalamai na ce ba komai, na ce duk a halin da na tsinci kaina ko na kasance da sa hannunsa. Na mishi dai kin san dai rai ya ɓata har sai Allah ya isa ma a ciki.
Da kika.
Wallahi din na rubuta na aika. Na yi kuɗin mota na je ne sallama na ce gashi a bashi na ba masinjansa na fito na ɗebo ‘ya'yana na taho gida.
Mm.
Idan kuma nan kotun nan ban zo ba saboda in na zo ba za a min abin da ko ba da kuɗin mota sai ya je police station.
Mm.
Idan wannan kotun ta kira akan in zo,
Mm. Inda ake karɓar kuɗin abinci?
a'a inda dai suka kai ni ai can tun da su na kai ba sa kai kuɗin abinci kuma in na je ba a samu su ba sa ta nan inda aka kai ni.
Mm. Na gane. Inda aka yi ki da eh. Mm.
To idan aka ce ai yau ne ranar zuwa ban zo ba.
Mm.
Sai a ce to har fa wani abu yake yi idan aka tashi za a rubuta yau kamar a ce yau 3 ga wata kotu take da buƙatar na zo.
Mm. Mm.
To idan aka tashi ba da takardar sai a sa 4 ga wata.
To.
Shi 3 ga wata ne 4 ga wata. Au idan na zo 4 ga wata sai a ce a tsare ni ai jiya ne ranar zuwan mu.
Mm. A'a.
Ga takardata. In Allah ya taimake ni na zo da takardar ga rubutunku a ban Qur'ani in rantse ita kuka bani yau ne ranar zuwa na.
A'a.
Kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Sai a tsallake miki rana.
Sai a tsallake min rana kuma da aikin lauyan ne.
Ran da ya kamata ki zo sai a ƙara miki.
Sai a ƙara min kwana ɗaya ko biyu.
Kin ga ba za ki zo ba kenan.
To shi lauyan kuma kin ga shi lauyan shine a mafi kusancin su.
Mm.
Shi zai karɓo ya ce kai ga date kai ga date. Sai ya bashi 2 ga wata sai ya ban 5 ga wata.
Mm.
Ko ya bashi 3 ga wata ni ya ban 4 ga wata.
Ka.
Sai in ta tana na wannan takarda.
Mm.
Idan 5 ga wata na zo kotu to kwana 2 da yin shari'a.
Shari'a ma.
An ba ma da umarnin a kamo ni.
A ka
Ba a same ni ba ne kuma aka ce a kamo ni ba za su zo kamo ni ba akan wai an je na gudu. Kin ga laifi biyu kenan.
Mm. Laifi biyu. Sai a je a tarar ba nan.
Sai a je a tarar bana nan.
A faɗarsa amma.
A faɗar su ba su je ba tunda ina zan je.
Mm. Mm.
Sai a je an neme ni an rasa na san da shari'a kenan na gudu.
Mm.
To idan Allah ya taimake ni ran da zan taho na taho da wannan takarda. Sai in ce musu na rantse da zatin Allah wannan ita ce takardar da aka ban a nan kuma ita ce shaida ta. To idan suka ga za a gano su shi lauyan sai in ringa burin kiɗan a'a to ya aka yi aka samu wannan to matsalar ce to daga me rubuta ne to wane ne sai ya duba waye a ma'aikatan kotun bayyagon wanda aka aike shi ko su tafi gano rabon gado ko wane sai ce ai ina ga wane ne ya rubuta mata shi kuma wane ne ya rubuta mai.
Mm. To. Oh, inna lillahi. Kowa da wanda ya rubuta.
Idan kuma aka ci karan da ban zo ba sai a sa ni a sel.
Mm.
Ban zo da wannan takardan evidence ɗina na cewa ni ga rana ta ba.
Hey, na wawo.
A haka a haka sai da aka yi alƙalai kusan guda 8 muna wannan shari'a.
Eh? Inna lillahi.
Wannan jaririya da nake yawo da ita sai da ta iya rarrafe ta iya zama har ta fara tafiya har ta fara magana da a shari'a.
A shari'a. Mm.
Muna ta fafatawa. Daga ƙarshe da na gane wancan kotun ni da na kai shi na neman abinci alƙalin mai shari'a ya nuna laifina ne duk abin da na ji a kaina daman ya gaya min da zuwa wannan ranar.
Mm. Mm. Mm.
Aka samu canjin wani shi ma ya zo ma'aikatan Kotu sai su gaya mai shari'a cewa wannan baiwa Allah ita ta yadda da mata gashi gashi, sai su mana na samu tsangwama daga can.
Mm. Na gane ba kya samun wannan. Wancan mai shari'a an ɗauke shi amma kuma
Sai na canja. Eh, sai na canja. Sai aka ce to ai mutane kin san in ka zo kana ta kuka a ce to ai zaki iya kaza, kowa in ya fusata da abin da zai ce.
Mm.
Sai aka ce zan iya kaiwa wata kotun a sake min sabuwar shari'a tunda nan ɗin take.
Mm. Ha.
To idan na kai sai ya ɗauko wannan lauya nashi.
Shi dai wannan lauya.
Eh, wannan lauya da ya zama aminin sa, abokinsa, har yake gaya min shi ai alhamdulillah yana tare da wani tunda yana samun cefane da biyan buƙata.
Mm.
To duk kotun da na je Anta Asma'u da cewa ga shi fa ina da buƙatar a karɓi min haƙƙin 'ya'ya, sai a ce wai ai akwai shari'ar a wata kotun, guduwa ne dan bani da gaskiya.
Mm. Mm. Mm.
Kin gane yadda suke min?
Mm. Mm.
Ni kuma nan inda suka kawo ni kullum tuhuma ce akan sai na biya kuɗin haya. To sai da Allah ya kawo wani alƙali.
Mm.
Yana da zafi, ran da aka saka cewa in ban zo da wannan kuɗin haya ba ranar a ɗaure ni, an ba da umarni.
Mm. Mm.
Sai ai aka kawo mai shari'a mai zafi, ya ce in ban kawo kuɗin hayan nan ba ya ba da umarnin aje a rufe ni.
Na gane.
Rayuwa na yanayi akwai asara. A rayuwa dai ana yi akwai jarabta.
Mm.
Kuma aje a fitar min da kayana.
Daga gidan.
Eh, kuma a lissafa adadin kuɗin haya, saboda shi kawai yanda abin ake ta bashi shi kawai an bashi ne akan kamar ni wata 'yar haya ce na ƙi fita na ƙi kuma biya.
Na gane. Na gane. To.
Ake tuhuma ta da kuɗin haya saboda shi ba a gaya mai ba, saboda shi wallahi Anta Asma'u har rubutu ake yi a kan shari'ar mu wanda babu stamp ɗin alƙali a wannan lokacin.
Ba a gaya ainihin. Mm.
To da me wannan zafin sai ce a'a, ya ce shi fa ya fa kasa kawai yana ba da umarnin nan sai na yanke jiki na faɗi.
Mm.
Mata haka suka yori, aka zo ana ta kuka ana firfita na, ana kuka ana firfita na, na dawo. Naga ‘yata jini yana zuba a goshinta, ita ƙaramar da take hannuna. Mai shari'an ya tambaye ni cewa me da me ya sa ni na faɗi. Sai na ce mishi kaji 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 kaji. To shi ne ma ya ɗan bani dama. Ya ɗan ji daga ciki ya ce a ɗauko min shari'an nan tun daga ran da ta zo gurin nan.
Ta.
A karanta mai ita tun daga farko. Wallahi an tasmawa iya karanta shari'an nan ma sai da muka yi zuwa huɗu bata ƙare ba.
Ai dole wannan
Saboda na gaya miki an caccanja alƙalai. An caccanja alƙalai, wani alƙali akwai alƙalin da ya taɓa kirana, mai shari'ar da ya taɓa kirana da cewa munafukar banza, daga kin zo gaban shari'a ki fara kuka.
Mm.
Ni kuma abin da yake bani kuka, ana zuwa in aka tambaye kan magana wannan lauyan ya tashi ya tsalle ya ce wai Allah ya gafarta mala, ya tattare ya rufe ni ta ko ina ya hana ni magana.
Ya tattare.
Sai ya san ya ɗauko wata magana da kawai tambaya za a ringa jefa min. Mun taɓa tsayawa a gaban alƙalin mai shari'a da sai dai ice kawai sai dai in ce eh ko a'a.
Inna lillahi.
An umarce ki da ki ba da kuɗin haya ba ki bayar ba, eh ko a'a.
Kawai.
Ni kuma ba zan ce eh din ba, ba zan ce a'a ba, sai dai a bar ni in faɗa mishi cewa ya mai shari'a gidan nan fa ba fa haya nake ba. Auren saurayi da budurwa muka, kuma da kuɗi na aka gina gidan, kuma ya gudu ya bani, kuma ƴaƴan nan na sani. Wa zai ci da ni? Ba ni da kowa, iyayena ba su da ƙarfi.
Ke kina so a baki wannan dama ta magana amma babu.
To an hana ni.
Sai eh a'a kawai. An yi kaza an yi kaza eh a'a.
Eh a'a. Ko in ce eh ko in ce a'a. Mutumin nan ya dinga wahalar da ni, ya dinga wahalar da ni mai shari'an nan.
Ya sala.
Idan Allah ya taimake ni aka yi canjin alƙali ina ganin zan saya masauki.
Mm.
Kawai sai wannan lauya ya tashi ya ce wa mai shari'a ni ba zan iya wannan bayani ba, shine a matsayinsa na lauya, sai kotu ta bashi dama cewa to me zai faɗa. Dama su suna ɗaga hannu ake ba su dama.
Mm.
Sai ya ce Allah ya taimake ka, duk da dai wannan shari'a tsohuwa ce ba a da buƙatar a ja mata lokaci, umarni ne na aka yi mata da ta biya kuɗin haya, ta ƙi biya, kuma ta fita ta ba mai guri gurinsa abin tausayi, a shago yake kwana, ga ranar aurensa ta kusa, ta ƙi ta ba su guri, ta ƙi ta ba su dama.
Mm. Shi yana zuwa ko baya zuwa?
Yana zuwa yana tsaye, ba na gaya miki in aka fito har su tafa su ringa cewa ya cewa in dai ina tare da kai zan samu cefane, kuma ina kallo ni ina bin su ina zagin su ta uwa ta uba kamar mahaukaciya har da jifa wani lokaci.
Mm. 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 Kike musu.
Eh, kun ganta nan mahaukaciya a haka zaki kare. Ya ɗauke shi a mota su tafi. Sai kawai mai shari'a ya waiwayo gare ni, ke haka akai? Sai in ce ba haka akai ba. To tsaya, an ba da umarnin ki biya haya? Sai in ce eh an bayar, amma a'a ba na son amma. Da aka ba da umarnin nan kin bayar ko baki bayar ba?
Inna inna lillahi.
Sai in ce ban bayar ba. To ina kuɗin su?
Inna lillahi.
In ce ba ni da kuɗi saboda ina ci da ƴaƴa, ni ci da ƴaƴanki ba shine a gabana ba saboda ba. Sai wannan lauya ƙara cewa Allah ya gafarta, Allah ya taimaki shari'a. Ba fa muna magana ne akan wa zai ci mata da ƴaƴa ko tana ci da ƴaƴa ba. Wannan fa ba kes ba ne da ake, muna roƙon kotu da ta duba abin da yake gabanta.
Mm.
Zancen ci da ita ko ci da ƴaƴa ba mu za mu ci da ita ba, ta je inda ta kai mu ƙara za a ci da ita, ta je ta karɓi kuɗin ta a can mun kai.
Mm.
Mu muna magana ne akan kuɗin haya.
Na gane. Mm.
Shi kuma sai mai shari'a ce to shi kuma abin da yake gabansa shi zai yi.
Gaskiya.
In ba da kuɗin haya.
Gaskiya.
Tunda kin ga wannan kofin shari'a a daga wata ne aka shigo wata.
To.
Kin ga dole daga inda aka fara za a rinka ɗorawa.
Ke daga ƙarshe har mutane sai su ringa cewa kawai in aka yi min wannan tambayar ta eh ko a'a, in ce ba zan ba da kuɗin haya ba saboda gidana ne. Ai zan ja hankalin shari'a ce ya aka yi gida ya zama nawa. Sai a ban damar bayani.
Na gane.
To wallahi Anta Asma'u, idan aka zo wannan gabar, akwai wani alƙali da ya ce mai shari'a da ya ce kai a dakata. Ya ce bai taɓa shari'a mai rikitarwa irin tawa ba. Kuma wannan lauya fa guda ɗaya ne. Duk inda za mu je, duk garin da za mu fa za a yi mai kuɗin mota, da shi za mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Da shi za a tafi.
Da shi muke tafiya. Da shi muke tafiya.
Shi ne actor.
Shine in zauna in yi kuka, in zage shi, in mai Allah ya isa, ƴaƴana na kuka, yana kuka, ya dariya, ya ce mahaukaciya, su tsallake, in mashin suka zo da shi su hau su tafi. Suna sheƙa dariya suna tafawa. Me shari'an nan a lokacin ya ce shi sai ya ji daga gare ni, ya dakatar da mai lauya, ya dakatar da lauya.
Shi wannan mai zafin. Bayan kin faɗi na mu dawo kan hanya bayan kin faɗi.
Eh, bayan na faɗi ne. A wannan faɗuwar ma ai ba wannan alƙalin ba dai, sai da aka samu canjin alƙali wannan ya bani damar in yi bayani.
To yanzu kafin mu je wannan shari'a, a dakace mu masu sauraro a shiri na gaba saboda yanayin lokaci.